Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin cigaban wannan labari mai suna Zahirin Ƙauna wanda Esgaro ya wallafa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a inda Zara take nuna mata kujera ta ce, "Bismillah, ki fara cin abinci sai mu fita ko?" Barista Halima ta girgiza kai tana murmushi ta ce, "Ke ma kin san ba yadda za a yi Hajiya ta bari na fito daga gida ba tare da na karya ba. Na ƙoshi sosai, cikin nan nawa ba masa katsinke, yayi kyau." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Barista Zara ta ce lokacin da take ƙoƙarin miƙewa daga kan kujera da take zaune. Ta kalli mahaifiyar tata wacce ta zuba mata ido tana kallon su cikin fara'a da sakin fuska ta ce, "To mama, za mu fita." Justice Aisha ta kalle ta tana murmushi ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya ya bada sa'a. Haka nake son mutum da bada himma akan aikinsa. Har kun tuno min nima lokacin da nake ganiyar aikina na shari'a, in har ina da kes a kotu, hankalina baya kwanciya sai na ga na gama." Gaba ɗaya suka yi dariya ba tare da sun yi magana ba. Hakan ce ta sa Justice Aisha ƙara kallon su a karo na biyu ta ce, "Sai kun dawo 'ya'yan nan, amma don Allah ku yi ƙoƙari ku fitar da mazajen aure, don ba mayar da hankali akan aiki kawai nake son naga kun yi ba. Ina son naga kowacce ta kawo min mijin da za ta aura." Dariya suka ƙara yi lokacin da suka juya suka fara tafiya da zummar fita daga cikin falon. Har sun kai bakin ƙofa, Zahra ta waigo ta kalli mahaifiyarta da guntun murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki mamana, ana gama wannan shari'ar insha Allahu duk za mu gabato miki da surukanki ki tantance su. In sun cancanta ki ba su, in ba su cancanta ba mu kawo miki wasu. Allah ya sa." Justice Aisha ta amsa cikin jin daɗin amsar da 'yar tata ta bata, domin a koda yaushe burinta bai wuce ta ga 'yan matan biyu sun tsayar da mazajen aure ba. Ganin tsayin lokacin da suka kwashe amma ba wacce ta zancen aure. Zahra da Halima suka yi murmushi sannan suka fita daga cikin gidan, suka ƙarasa tsakiyar farfajiyar da motocin ke ajiye suka shiga motar. Zahra ta ja su, mai gadi ya buɗe musu gate suka fita. A hankula cikin nutsuwa Zahra take jan motar lokacin da take sauka daga cikin layinsu da ke kan titin Preston Avenue, Nasarawa GRA Kano. Ta juya sitiyarin motar suka hau titin Hadejia Road. Sun fara tafiya ne Halima ta kalli Zahra tana sassauta murmushin kan fuskarta ta ce, "Yanzu ta ina za mu fara?" Zahra ta waiga ta kalle ta sannan ta mayar da hankalinta kan tuƙin da take ta ce, "Nan Bompai za mu shiga, kin san a nan suka ajiye shi. Sai gobe in an kai shi kotu daga can za a zarce da shi sashin masu manyan laifuka na bursin ɗin Kurmawa." "To Allah ya kiyaye," Halima ta ce amin. Zahra ta amsa mata cikin nutsuwa tare da mayar da hankalin kan tuƙin da take lokacin da take karya kwana domin hawa kan titin Mission Road. Tafiyar minti 5 ce ta kai su sashin masu manyan laifuka na ofishin 'yan sanda. Kasancewar babu nisa a tsakaninsu, Zahra ta samu waje ta yi fakin a wajen da aka tanada domin ajiye motoci. Sannan suka fito suna tafiya cikin nutsuwa suka jera domin shiga cikin ofishin 'yan sandan. Kai tsaye sashin masu kula da manyan laifuka suka tunkara, kasancewar ba wannan bane karon farko da suka fara shiga cikin ofishin. Kusan ma ya zamar musu jiki domin duk wani babban laifi ta nan suke fara bincikensa kafin su shiga kotu. Inspector Bashir suka tarar yana zaune akan kujerarsa ya dunƙufar da kai yana rubuce-rubuce. Salamar da su Zahra suka yi ce ta sa ya ɗago da kansa da sauri da murmushi a fuskarsa ya amsa musu domin sun saba da shi sosai. "Lallai yau muna da manyan baƙi. Barista Zara, Barista Halima, sannunku da zuwa." "Yauwa, sannunka da aiki Bashir." Barista Zara ta amsa mishi da murmushi akan fuskarta lokacin da suke ƙoƙarin zama akan kujerun da ke jere a gaban tebul ɗin ofishin nasa. Da sauri Inspector Bashir ya miƙe yana cewa, "Bari na kawo muku lemo." "A'a Inspector, bar shi kawai, yanzu muka gama karyawa sannan muka fito, mun gode." Barista Halima ta ce dakatar da shi, don haka ya koma ya zauna tare da nutsuwa ya ba su dukkan hankalinsa. Barista Zahra ce ta yi gyaran murya lokacin da ta ga Inspector Bashir ya nutsu yana sauraron su, sannan ta fara da cewa, "Bashir, dama muna da wani kes ne wanda za a shiga kotu gobe. Shine muka biyo bayan wanda ake zargi domin yi mishi wasu tambayoyi." Bashir ya ɗaga mata kai cikin girmamawa tare da janyo kwamfutar da ke gabansa yana kallo ya ce, "Haka ne Hajiya, ya sunan suspect ɗin na duba muku?" "Alhaji Muktar Mai Gaskiya."
Da sauri Bashir ya kalli Barista Zara da alamun damuwa akan fuskarsa ya ce, "Hajiya, anya kuwa kin san baristan da zaki kara da shi a kotu kuwa?" Barista Zara ta kalli Bashir babu alamun faɗuwar gaba akan fuskarta ta ce, "Eh, Barista Haidar ko?" "Eh, shine." Inspector Bashir ya bata amsa har a lokacin da alamun damuwa akan fuskarta. Barista Zara da Halima suka yi murmushi cikin nuna ƙarfin gwiwa suka kalli juna, sannan suka mayar da kallon su kan Bashir. Barista Zara ta ce, "Na sani. Shari'a ce, Inspector, ba da wanda ba ta haɗawa. Takan haɗa uba da ɗansa ko miji da matarsa. Don haka ba laifi ba ne don malami da ɗalibarsa sun goga a wannan karon." Inspector Bashir ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne Hajiya, ni ma ba wani abu na guje miki ba sai rekod nasa. Dukan wani lauya yana taƙama da irin nasarorin da ya yi a shari'arsa, sannan yana kiyayewa domin kare darajarsa." Barista Zara ta ce, "Haka maganar ka take, kamar yadda yanzun nan ma Allah ne kaɗai ya san mai gaskiya da kuma wanda zai yi nasara. To Allah ya bada sa'a," Bashir ya ce, sannan ya mai da hankalinsa wajen shigar da sunan da yake a cikin kwamfutar. Bayan ya gama ne ya miƙe tsaye jikinsa ba ƙwari ya ce, "Mu je na kai ku inda yake." "To Bashir, mun gode," suka ce mishi a tare lokacin da suka miƙe tsaye. Bashir ya shiga gaba, suka biye da shi a baya har ɗakin da aka kulle Alhaji Muktar, wanda suka tarar da shi yana zaune ya dunƙufar da kai tare da juya ƙofar ɗakin baya. Yayi shiru baya ko ƙwaƙƙwaran motsi. Inspector Bashir ya kalle su ya ce, "To Hajiya, ni zan koma, sai kun fito. Mun gode," suka amsa mishi a tare. Bashir ya juya ya tafi ya bar su a tsaye a bakin ƙofar ɗakin da Alhaji Muktar kulle, inda suka zuba wa dattijon mutumin ido suna kallon shi na ɗan wani lokaci ba tare da sun yi mishi magana ba. Sun kwashe tsawon minti 2 zuwa 3 ba wanda ya yi magana. Sannan Barista Zahra ta yi gyaran murya tare da yi mishi sallama. "Assalamu alaikum." "Amin wa alaikum salam." Tattausan muryar dattijon da ta daki dodon kunnensu, wanda ke magana cikin nutsuwa da kamala tamkar ba shi ake zargi da hukuncin kisan kai ba. Barista Zahra ce ta ci gaba da magana da cewa, "Sunana Barista Zahra Muhammad, wannan kuma abokiyar aikina ce Barista Halima Mahmud. Mu ne lauyoyin da za mu kare ka a shari'ar da za a gudanar gobe in Allah ya kai mu. Shi ne muka zo domin mu yi maka wasu tambayoyi da muke fatan za ka ba mu haɗin kai domin mu gudanar da aikinmu cikin nasara." Barista Zahra ta kai ƙarshen maganar da take, amma tamkar tana faɗa wa dutse, domin dattijon mutumin ko ƙwaƙƙwaran motsi bai yi ba tun daga amsa sallamar da ya yi, balantana ya waigo ya kula su kamar yadda suka buƙata ba. "Ɗanka Umar Muktar shi ya ɗauke mu a matsayin lauyoyin da za mu kare ka." Ambaton sunan ɗanka Umar Muktar da Barista Zahra ta yi ne ya sa hankalin dattijon mutumin ya waigo cikin nutsuwa ya kalle su da tattausan murmushi a kan fuskarsa. Suka bi shi da kallo a tare. Fari ne, yana da doguwar fuska mai cike da farar ƙasumba. Kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci akwai nutsuwa da jin daɗi a tattare da shi. Ga wani tattausan murmushi bayyane a kan fuskarsa, wanda suka kasa gane murmushin me yake. Ya ɗauki wasu 'yan daƙiƙu yana ƙare musu kallo yayin da murmushin kan fuskarsa ke ƙara faɗaɗa. Sannan ya taso tsam daga inda yake zaune ya ƙarasa bakin ƙofar, ya dafa ƙarfen da ya yi mishi iyaka da su Barista Zara. "Barkanku da zuwa." Alhaji Muktar ya katse musu tunanin da suke ta hanyar yi musu magana, sannan ya zuba musu ido yana kallon su. "Barka dai baba." Barista Halima ta yi ƙarfin halin amsa mishi, sannan ta sa hannu ta taɓa Barista Zara ganin ta ƙurawa dattijon mutumin ido tana kallon shi cikin mamaki ba ta ko ƙiftawa. Ganin Barista Zara ta ɗan nutsu ne ya sa Halima ta mayar da kallonta kan dattijon mutumin cikin tausasa murya domin ba shi girmansa. Ta fara yi mishi magana da cewa, "Baba, wasu tambayoyi muke son yi maka, muna fatan za ka ba mu haɗin kai ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani." Alhaji Muktar ya faɗaɗa murmushin kan fuskarsa ya ce, "Insha Allahu ‘yata, zan ba ku cikakken bayani duk da na san ɗana bai turo ku wajena domin ku yi nasara ba. Ya turo min ku ne kawai domin ya nuna min soyayya da kulawa." Mamakin Barista Zara ya ƙara munana jin bayanin da ke fita daga cikin bakin Alhaji Muktar. Lokaci ɗaya duk ta dabarbarce ta kasa yi mai tambayar da take son yi mishi. Barista Halima ce ta ƙara yin ta maza a karo na biyu ta ce, Shin ko mecece hujjarka ta cewa ɗanka bai turo mu wajenka domin mu yi nasara a cikin wannan shari'ar ba? Duk da maƙudan kuɗin da ya bayar da irin kuka da tashin hankalin da ya shiga lokacin da ya ji labarin an kama ka ka aikata wannan laifi? Alhaji Muktar ya yi murmushi wanda har sai da fararen haƙoran da ke jere a cikin dadashin bakinsa suka bayyana, ya ce, "Tambayar ki bata yi daidai da irin tambayoyin da ya kamata a ce kina mun ba 'yata. Amma domin na cire muku dukkan wannan shakku daga cikin zuciyarku, yana da kyau na sanar muku." Ya ɗan yi shiru yayin da murmushin kan fuskarsa ya ɗauke, ya mayar da hankalinsa gaba ɗaya kan Barista Halima, sannan ya ci gaba da magana cikin nutsuwa. Allah Ubangiji da ya halicci sammai da ƙasai shi ya fi so na fiye da kowa. Sai manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina tabbatar miki na ukun shine Umar Muktar. Yana bala'in so na fiye da yadda bakina zai furta miki. Barista zai iya ba da rayuwarsa domin ya fanshi raina saboda irin ƙaunar da yake yi min. Na ba shi tarbiyya irin ta addinin Musulunci, don haka ba zai taɓa goyon bayana akan laifin kisan kai ba, sai dai ya ɗauki wannan laifin nawa a matsayin wata jarabawa daga cikin jarabawan Ubangijinsa. Raba ni da shi ba ƙaramar jarabawa ba ce a gare shi, domin ba shi da kowa sai ni. Barista Zahra da Barista Halima suka yi ajiyar zuciya a lokaci ɗaya yayin da tausayin Umar ya ƙara dabaibaye zuciyarta. Ta kalli Alhaji Muktar ta ce, "Alhaji, ko za ka yi mana bayani akan yadda wannan lamari ya kasance da kai tun daga lokacin da kai furucin za ka kashe 'yar Alhaji Adnan, wato Suhailat, zuwa lokacin da ka daki motar da ta yi hatsari?" Alhaji Muktar ya kalli Barista Zahra ya ce, "Hakan ta faru ne lokacin da ɗana ya kira ni yake sanar da ni cewa Alhaji Adnan ya ce ba zai bashi auren 'yarsa ba. A lokacin da na yi amfani da wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabinsa yake ce mishi ka bani shawara. Manzon Allah yake ce mishi kar ka yi fushi har sau uku. Da duk haka bata faru ba. Domin kuwa muna gama waya da Umar na kasa zaune na kasa tsaye har sai da zuciyata ta raya na je har gidan su Suhailat na yi mata barazana da zan kashe ta ko za ta ji tsoron mutuwa ta amince da auren Umar. Hakan kuwa aka yi, na fita daga gida ban zame ko ina ba sai gidan Alhaji Adnan, inda na same su a falon gidansa shi da matarsa da 'yarsa. Na faɗi abin da ke cikin zuciyata. Duk sun tsorata da jin kalamaina, inda na fita na bar su cikin zulumi. Kwana 4 da faruwar hakan ina cikin tafiya a motata, kawai sai ji na yi na daki mota wacce nan take ta faɗa cikin kwalbatin magudanar ruwa da aka yi domin wucewar ruwa. Hankalina ya tashi, na fito, mutane suka taimaka min aka fito da su, aka sa su a motata na kai su asibiti. Hankalina ya yi bala'in tashi a lokacin da na ruɗe ban gane wace ce ba. Duk da daman ba wani saninta na yi ba, domin ganin farko da na yi mata shine lokacin da na je har gidansu na ce zan kashe ta. Ban taɓa gane cewa Suhailat Adnan ba ce sai da mahaifinta da mahaifiyarta suka shigo cikin asibitin hankalinsu a tashe, mahaifiyar yarinyar tana kuka. Alhaji Muktar Madugu ya yi shiru tare da yin wata bayyananniyar ajiyar zuciya, sannan ya ci gaba da cewa, "Na shiga halin ruɗu da na sanin furucina a lokacin da ba shi da amfani. Na san ba wanda zai yarda cewar ba da sani na na daki motar Suhailat ba. Har ɗana Umar baya goyon bayana domin yana kafa hujja da cewar duk abin da na ce zan yi sai na yi shi ko menene. Ni kaina ba zan iya gasgata kaina ba, barista." Barista Zahra da Halima suka yi shiru sun nutsu suna sauraron sa har ya kai ƙarshen bayanin da yake yi musu. Sannan barista Zahra ta ce, "Mun gode da haɗin kan da ka bamu. Gobe insha Allahu za mu haɗu a kotu. Allah ya kai mu," Alhaji Muktar ya ce tare da yi musu sallama, sannan ya juya ya koma inda ya taso ya zauna. Ya ci gaba da lazimi da ambaton Allah kamar yadda suka zo suka tarar da shi. Barista Halima ta kama hannun Barista Zahra suka juya suka fita daga cikin jerin ɗakunan kurkukun. Yanzu kuma sai ina kenan? Barista Halima ce ta tambayi Barista Zahra lokacin da suke ƙoƙarin fita daga cikin wajen. Sashin tattara bayanai za mu shiga domin duba irin bayanan da 'yan sanda suka yi akan yadda haɗarin ya faru. Barista Zahra ta ba da amsa a lokacin da suka tsaya a ƙofar shiga ofishin da take faɗa. Hakan ya yi kyau, Barista Halima ta ce, sannan ta sa hannu ta buɗe ƙofar suka tura kai suka shiga sashin 'yan sandan da ke sashin. Suka dinga gaishe da su suna amsawa cikin sakin fuska. Kai tsaye ɓangaren babban jami'in da ke kula da shiyar suka zarce, wanda suka same shi ya duƙufa sai aikin rubuce-rubuce yake kamar yadda ya saba. Bayan sun yi mishi sallama ne ya amsa cikin sakin fuska yana murmushi ya miƙe.
Tsaye domin girmamawa ga manyan lauyoyin guda biyu. Sannan ya ba su waje suka zauna. Muna son bayanan da kuka ɗauka akan hatsarin da ya afku tsakanin Alhaji Muktar Mai Gaskiya da Suhailat Adnan. Barista Zara ta yi saurin yi mishi magana lokacin da suka zauna domin gajarce lokutan da suke ɓatawa a duk sashin da suka shiga. Jami'in ya yi saurin jan kwamfutar da ke gabansa ya fara daddannawa. Bayan wani ɗan lokaci ya binciko bayanan da ke ajiye a cikin kwamfutar. Ya buga a takardu ya miƙa musu, sannan ya ɗauko hotunan motar da aka yi hatsarin tare da hotunan Suhailat da aka ɗauke ta tun daga asibitin har zuwa gida da inda aka sa ta a kabari ya miƙa musu. Suka karɓa suna dubawa cikin nutsuwa. Bayan sun gama duddubawa ne Barista Halima ta kalli jami'in mai suna ASP Ibrahim ta ce, Ibrahim, za mu tafi da waɗannan hotunan domin ƙara nazari da bincike a kansu. Ba komai Hajiya, daman mallakarsu yana da amfani. ASP Ibrahim ya bata amsa, sannan ta buɗe cikin jakar da ke ajiye akan cinyarta ta saka hotunan, ta ɗaga kanta ta kalli jami'in ɗan sandan ta ci gaba da cewa, a hannun wa kes ɗin nan kuwa yake, Ibrahim? ASP Mubarak Amin. Ibrahim ya bata amsar tambayar da ta yi mishi tare da ƙara nutsuwa domin ya san a ko da yaushe za ta iya yi mishi wata, domin ya san halinsu ne na lauyoyi. Barista Halima ta gyaɗa kai cikin gamsuwa da amsar da ASP Ibrahim ya bata, sannan ta ce, wani likita ne ya auna ta ya gabatar da cewar ta mutu? Dr. Kabir Abdullahi. Ya salam, Barista Zara ta ce cikin sauri tare da dafe kanta da hannayenta bibbiyu saboda sara mata da ta ji yayi lokaci ɗaya. Lafiya barista? ASP Ibrahim ya tambaye ta a hanzarce tare da mayar da hankalinsa kanta. Ba komai Ibrahim, kaina ne na ji ya fara sarawa, bana jin daɗi sosai. A nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Zahirin Ɓoye.